Allah Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولي نعمتي وبارئ الخلائق أجمعين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، نبينا المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله الطيبين الطاهرين الهادين المهديين، وصحابته الأبرار المنتجبين، وجميع الأنبياء والمرسلين. يقول سبحانه وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى، ما ودعك ربك وما قلى، وللآخرة خير لك من الأولى، ولسوف يعطيك ربك فترضى. صدق الله العلي العظيم. أيها الإخوة المؤمنون والمؤمنات، أحباب النبي المصطفى، أرحب بكم في هذه الحفلة المباركة، حفلة أهل الوداد والعشق. هنيئا لكم، هنيئا لكم، طوبى لكم في الدنيا والآخرة. وأحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Godiya duka ta tabbata ga Allah, wanda muke ninkaya a cikin ni'imominsa da karamcinsa da ɗaukakarsa. Ubangiji maɗaukakin sarki, babu wani abin da yake a cikin wannan kaunin face halittunsa. Dukkan halittunsa sun ɓuɓɓugo ne daga rahamarsa. Allah yana gaya mana a cikin suratul A'rafi, ya ce wa rahamati wasi'at, ina alarammomi a ƙara samun mana, wa rahmati wasi'at kulla shay, rahamata ta yalwaci komai da komai. To sai ya kalli shugaba ya ce masa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Shi yasa in ka ce Allah ya yi duniya da lahira dan manzon Allah, ka fa rage wa annabi mukami. In ka ce an yi domin sa, a'a, ai su ba a yi su ba gabaki ɗaya sai dan shi, dan kuma su san shi, dan kuma suka karɓa daga gare shi. Yanzu akwai abin da bil'adama ko wani bil'adama zai samu ya zama ba daga rahamar Allah ya samu ba a duniya ko a lahira? To waye kawo masa? Allah ne ya faɗa, ba mu ba, ba mawaƙi ne ya faɗa ba, ba wani malami mai talifi ba ne ya faɗa. Ƙur'ani ne da Allah ya saukar min fauqi sab'i samawati, ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba wani annabin da Allah ya gaya wannan sai manzon Allah. Muƙamin sa ne shi shi kare. Kamar yadda Allah ya ce masa wa innaka la'ala khuluqin azim, shi ma ba annabin da Allah ya gaya wannan sai wa manzon Allah. Shi yasa manzon Allah sai zama al-insanul kamil, dan adam wanda ya cika goma, kuma kowace goman ta yi tsiri, ta bunƙasa, ta yi turtsitsi. Shi ba tara ba ne bai cika goma ba, a'a, shi goma ce, kuma kowace ɗaya a cikin goman ta cika ba masa kasiki. Shi yasa Allah ya ce masa kai ne alƙibla. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa zakara Allah kathira. In dai Allah kake so ka samu, rabo kake so ka samu, sa'adatu daraini, ka zama mai arziki a nan, ka zama mai arziki a lahira, to Allah ya ce manzo Allah zaka kwaikwaya kur. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba a riya a haƙƙinsa. Idan ka aikata aiki na ɗa'ar Allah dan annabi ya sani ya yabe ka, dan annabi ya sani ya gode maka, idan dan wani kai ya sunan aikin? Eh?
Kuma aikin Allah zai karɓa koko ya lalace? To amma in annabi ne Allah ya karɓa, saboda man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Shine wanda ake neman taƙarrubi zuwa gare shi, sai zama taƙarrubi zuwa ga Allah aka ce. Allah maɗaukakin sarki ya nuna isassa, ya nuna ƙasaitarsa a cikin halittar manzon Allah. Baya yiwuwa mutum ya zama cikakken sarki kuma ya zama akwai abin da ya rasa a masarautarsa. Idan aka samu wannan, to zai zama wannan sarkin yana jin naƙasu a cikin ikonsa, kuma shi ma ya san cewa bai cika ba. To shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala sai ya zamo a ƙasaitarsa da buwayarsa, sai ya halicci manzon Allah wanda zai zama shi babu gefe a cikinsa, komai nasa cikakke ne. Shi yasa sai Allah ya saka wa duniya shi ya ce to duk wanda yake so ya zo gare ni, kuma dama na halicce ku ne don ku zo gare ni. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. To ga wanda zai kamo ku ya kawo ku, kuma ku rufe idon ku, ko in ce ku buɗe idon ku tarwai, duk inda ya motsa nan za ku karkata. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama a cikin biyayyar da ake so halitta su masa, ba a neman sai sun san dalili, ba a neman sai sun san dalili. Shi ɗin kawai mujarradin haka yayi ko haka ya aikata ko haka ya ce, in dai ya tabbata cewa shi ɗin ne yayi, to magana ta ƙare. Babu buƙatar ka jira ka ce mai hujja. An fahimta? Manzo Allah shine ƙarshen hujja. Kamar yadda Allah ya ce ai abu ba a tambayarsa hujja, domin hujja ita ce ya Allah yake so a yi, to shine hujja. Idan wani ya zo maka da wani abu ya ce maka wannan abun shine addini, to kana da haƙƙi ka ce masa ina hujja. Idan ya gamsar da kai cewa wannan abin da ya zo maka da shi ya zo ne daga wajen Allah, kuma saukakke ne daga wajen Allah, kuma haka Allah yake nufi da wannan abun, to hujja ta ƙare. To manzo Allah shine wannan cikakken wakili mutlaki wanda babu istisna'i daidai da ƙiftawar ido ko ƙwayar zarra wanda yake wakiltar Allah a cikin kawo. Shi yasa dukkan annabawa da manzanni Allah ya sa su a ƙarƙashinsa. Allah yana ce mana wa iz akhadha Allahu mithaqan nabiyyina lama ataitukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunnahu. Idan na ba ku littafi, na ba ku annabta, shine hikima, ataitukum min kitabin wa hikmatin, kuna cikin shiryar da bayin da na tura ku zuwa wajensu, sai ga manzo na ya zo muku, shine manzon Allah. Haka Ibnu Abbas ya fassara, ya ce shine manzon Allah, sai gashi ya zo muku, za ku yi imani da shi kuma za ku taimake shi. Annaba duka suka ce za mu yi ya Ubangiji. Sannan Allah ya ce to ku tafi, na ba ku saƙona, na ɗora muku amanata, kuma ku zama shaidu, ni ma shaida ne tare da ku. Idan manzo Allah ya zama shi annabi ne akan annabawa, manzo ne akan manzanni, to daga nan zaka ƙara gane girman baiwar da Allah ya mana. Mu ba annabawa ba ne, ba manzanni ba ne, amma Allah ya kira mu ummatu Muhammadin. Alhali fa annabawa ne ummatu Muhammadin tun a azal, domin su ne Allah ya tattara arwahunsu gabaki ɗaya ce to na naɗa muku manzo gashi. Kowannen ku in ya tafi sunansa zagi. Me ake nufi da zagi? Eh, wanda zai wuto gaba, wanda zai wuto gaban sarki kafin sarki ya iso, sai a ce yana yi wa sarki mai zagi. Da kun gan shi za ku miƙe ko ba za ku miƙe ba? Saboda kun san sarki na me? Na tafe, kakkace na baya. Sarki na tafe. Saboda ka yanzu ganin fuskar ɗala'i'un nan Wanda suka bullo na tawagar sarki na farko, kawai sai ku ji wani farin ciki da daɗi cewa lallai sarki ya iso. Amma sarkin ya iso da gaske? Bai iso ba. To dukkan annaba da manzanni haka suka yi manzan Allah. Da suka iso duniya ta samu rabon da za ta samu a hannunsu. To mai rabon gabaki ɗaya na nan yana tafashi ake jira. Shi yasa Annabi Isa ya gaya mutanensa da manyan baƙaƙe, ya ce wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Falamma ja'ahum bil bayyinati qalu hadha sihrun mubin. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine bisharar annabawa gaba ɗaya. Ba wani manzo, ba wani wanda aka turo shi wajen mutane sai ya gaya musu akwai alkhatamu yana tafi. Shi yasa ba al'ummar da ba su yi imani da manzon Allah ba, in dai sun yi imani da annabinsu. To shine kuma sirrin da yasa in da annabi ya zo kuma ba su yi imani da shi ba, to an soke addininsu. Kafin bayyanar manzon Allah, mai addinin Yahudanci, wannan addinin da yake yi yana samun kusanci da Allah ko baya samu? Yana samu. Mai addinin Nasaranci kafin bayyanar manzon Allah yana samun kusanci da wannan addinin nasa ko baya samu da Allah? Yana samu. Amma daga ran da ma'aikin Allah ya bayyana, shikenan. Shi yasa Bahira ya kifa a jikin manzon Allah yana kuka, yana cewa ina ma da ƙarfi na lokacin da Allah zai turo ka. Manzon Allah yana ɗan shekara 12 suka haɗu ko? Dukkanin gwaje-gwajen da zai akan manzo Allah ya tabbatar wannan shi wanda suke jira. Dama Allah ya gaya mana cewa fa in suka ga annabi yanda ka san uba ya ga ɗansa haka suke gane shi. Wanda suka karanta littafi. Allazina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama Qur'ani ne fa, ba wani littafin tarihi ba fa. Qur'ani ne yake faɗin wannan, ya ce Ahlul kitabi sun kasance suna mayyaze manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi irin yanda uwa ko uba yake mayyaze ɗansa. Shi yasa wanda suka karanta littattafan annabawa duk wata alama da ta shafi manzon Allah to zaka ga suna gane ta. Shi yasa Bahira hatta zuwa da ya zo ya kafa hasumiyarsa a wannan tsauni da wannan karabka ta Laraba take zuwa ta wuce ta tafi fatauci, bai yi haka kurin juzafan ba, sai sakamakon abin da ya karanta na cewa wannan hanyar annabin ƙarshe zai biyo ta cikinta zai wuce. Saboda haka ya zo ya kasa ya tsare, yana jiran ranar da manzon Allah zai zo. Ile ko sai ga ma'aikin Allah ya zo. An ce daga hasumiyarsa ya hango manzon Allah. Manzon Allah ya fita daga cikin jama'arsa bayan sun yada zango. Ya tafi ya gangara ta wani kwazazzabo, ya je jikin wata bishiya. Shi ko wannan bishiyar ya karanta cewa tun da Annabi Isa ya sha inuwarta, to ba wanda zai kuma shiga ƙarƙashin ta ya sha inuwarta sai annabin ƙarshe. Saboda haka yana ganin ma'aikin Allah ya shiga ƙarƙashin bishiyar nan, yayyanke cewa ga wanda yake sauraro. Saboda haka ya gangaro cikin hikima ya ba su da'awa ko su zo walima, ya shirya musu abinci. Suka yi ta mamaki, wannan da ko fuskarsa baya bari a gani, yau gashi shine da shigowa jama'a haina ba da gayyata. Aka je aka ci abinci yana ta kallon manzon Allah. Da aka gama ya riƙe Abu Ɗalib ya ce ina son mu tattauna da kai. Manzon Allah yana gefensa a zaune, ya ce da shi bayan kowa ya fita, ya ce wannan yaron da kuke tafiya tare da shi sallallahu alaihi wa alihi ya yake a wajenka? Ya ce ɗana ne. Ya ce a'a, ina so ka bani ansa ne wadda take daƙiƙa, wannan ba zai yi ka haifi wannan ba. Sai ce i gaskiya ne, ɗan ɗan uwana ne. Ina mahaifinsa yake? Ce ya rasu. Ya ce ai haka ya kamata ya zama dama. Da ya gama wa Abu Ɗalibu tambayoyi sai jiyo zan manzo Allah ya ce da shi ina so zan maka tambayoyi. Sai ce bismillah kai mun tambayoyi. Sai ce na haɗa ka da girman Lata da Uzza, ka gaya mun gaskiyar duk abin da na tambaye ka. Sai manzo Allah ransa ya ɓaci. Sai ce kakka kare mun magiya da su, dan ba abin da na ƙi a duniyan nan kamar su. Bahira ya ce wannan ma akwai ta a ciki.
Ya ce ya kake bacci? Ya ce in na yi bacci idona ne yake rufewa, amma duk abin da yake faruwa ina sani. Ya ce haka ne dama, tanamu ainaka wala yanamu qalbuka. Idan ka zai yi bacci amma zuciyarka a farke take. Ya ce in kana tsaye waɗanda suke gabanka kana ganin su, na bayan ka ya suke a wajen ka? Yake su ma haka nake ganin su. Ya ce haka za ka kasance dama, kana gani da baya kamar yadda kake gani ta gaba. Ya ce ko za ka yi mun alfarma ka buɗe mun kafaɗarka? Manzo Allah ya cire masa mayafi, ya ga wannan khatimun nubuwa ɗin. Ya kifu a kansa yana hawaye, yana shasheka, yana sumbanta, yana cewa na gode wa Allah da ya bar ni da rayuwata bai ɗaure na ba har sai da na haɗu da kai. Ya ce ka sani mutanenka za su ƙi ka, mutanenka za su cutar da kai, mutanenka za su kore ka daga garinka, za su nemi kashe ka. Manzo Allah sai ya yi mamaki, yake ganin cewa duk soyayyen nan da Qurayshawa suke masa amma za su yi masa haka. Saboda a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a Makka ba ɗan da ake so kamar sa. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Rahama ta sauka, mun jawo ta da ƙarfi. Mun gode ya Rasulallah, mun gode ya Rasulallah, mun gode ya Rasulallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama shine aljanna. Allah ya ƙara tsindima mu a cikin aljannar manzon Allah da Ahlul Bait. Manzo Allah ya mana wasiya, bari rufe da wannan. Yake cewa ku riƙe soyayyar abubuwa guda uku domin su ne umarnin Allah. Ahibbullaha lima yaghzukum bihi min ni'amihi. Ku so Allah saboda ni'imominsa gare ku. Wa ahibbuni li hubbillah. Ni kuma ku so ni saboda ba wanda Allah yake so kamar ni. Wa ahibbu ahla baiti li hubbi. Ku so ahalin gidana saboda ba wanda nake so kamar su. Allah ya bar mu akan wannan murahu guda uku. Allah ya maimaita mana.
Annabi Muhammadu.